Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne, babi na 18. Sun ɗaga sun fara flying, kowa ya shiru. Zukatansu fal tunani, kowa da kalan tunanin da yake. Ita Aisha kalan tunanin da yake, ita Aisha lamuran gidan aurenta yanzu sun taru sun tsaya mata a rai. Abin ya fara damunta matuƙa. Gaskiya yanzu mafita kawai take nema. Shi kuma Dr. Dini yana tunanin irin shaƙuwar da ya yi da ita da kuma yadda yake jin ta cikin zuciyarsa. Anya babu so kuwa cikin wannan lamarin? To idan ya kamu da ciwon santa ya zai yi? Tunda ba samun ta zai yi ba, don ya tabbata babu saki tsakaninsa Abi. Da alama shi ma yana son matarsa. Misali, idan Abi ya sake ta, shin za ta yadda ta aure sa? Don ya lura tana da matuƙar kishi sosai. Da ƙyar ta yadda ta auri mai mata. Haka dai suke ta sake-saken zuci. Har aka gabatar musu da abin taɓawa. Kofi ya ce a bashi, Aisha kuma ruwa ta karɓa. Ta ɗan yi sipping kaɗan. Ya juya yana kallon ta ya fara magana a hankali. "Are you okay, matar yaya?" "Me ka gani?" "It's like akwai abin da ke damun ki. Ƙanwata, please tell me menene?" Ni dai babu. Ban yarda ba. Kin san ko da a ce ban gama sanin halayenki ba, at least na san 70% a ciki ko? I can tell idan kina farin ciki ko akasin haka, but I can't force you to tell me. Amma ina son ki sani cewa tunani baya magani damuwa, mafita shine the best option. Tunani baya maganin damuwa. Mafita shine the best option. Shiru tayi tana rintse ido. How she wish za ta iya faɗa masa she can, wannan babban sirri ne na rayuwarta. She can't handle it. Ƙura mata ido ya ce, "Please kar ki saka damuwa cikin zuciyarki. Kin san hakan zai yi affecting ɗina. Bana son ganin ki haka, Aishu. I always want to see you happy. Kuma na yi alƙawarin faranta miki a koda yaushe. Please ki taimake ni ki saki ranki, please." Murmushi ne ya subuce mata tana jin matsayinsa na daɗa ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Yana da ƙima da daraja sosai a rayuwarta saboda yadda ya damu da ita sosai. Ta juya tana kallon sa. "Yaya, bacci ne fa, ba wani abu ba ne." Ba zan taɓa yarda da hakan ba saboda zuciyata ta faɗa mini cewa taki zuciyar na cikin damuwa. Yes, ni ba zan takura ki faɗa min ba dan na san dole wani abin sirri ne. Amma ki daina shiga damuwa, ki daina tunani, kar ya ja miki wata matsala daban, please. Okay, thank you. Ki ci gaba da haƙuri, Allah zai kawo mafita in sha Allah. Babu abin da ba shi da iyaka sai zatin Ubangiji. Haka ne yaya, na gode. Good girl. Ya faɗa yana murmushi, hararansa tayi yana dariya ya ce, "Dama kwana biyu ba a yi min ba. Me ɗin?" Hararan mana. To babu kawai. Yana jin ka ai. A'a, a hankali nake magana. Dariya ta yi ƙasa ta ce, "Matsoraci. Dole matar mutum fa. Na ga shi ya baka amanarta. Ki rufa min asiri." A rufe yake. Gobe zan zo na ga Pretty. Oh, dama gulmar da ya sa kika biyo ni kenan? Shikenan tunda ba ka so. Wasa nake miki Hajiya ta, Allah ya kawo ki lafiya. Na fasa, sorry, ban zuwa. Please dadana, na ce ba zan zo ba. Haba Bardon Hamma. Murmushi ne ya subuce mata ta harare sa ta kau da kai gefe. Ya leƙa fuskar tata. Za ki zo ko Bardona? Ta juya suna kallon juna. Shagwaɓe fuska ta yi ta girgiza kai. Hannu ya sa ya kama kunne yana girgiza kai alamar sorry. Ta maƙe kafaɗa ya motsa lips nasa yana cewa, "Please." Ta sake maƙe kafaɗa ya sake motsa lips ba tare da ta ji me ya furta ba, nan ta saki murmushi. Sun yi landing safely, a nan suka rabu. Aisha ta ce masa gobe a shirya tarbar ta insha Allah. Abi na dariya ya ce, "Yawon ya motsa kenan. Eh, zan je gidansa da gidan Anty Maryam, sai kuma gidan Yaya Muhammad." Murmushi Din ya ce, "Allah ya kawo ki lafiya matar yaya." Sallama suka yi, kowa ya kama gabansa. Pretty da kanta ta zo ɗaukan mijin nata a airport. Bayan tafiyar su Abi ne ta iso, don haka bata haɗu da su ba. Uber suka shiga zuwa hotel. Dama an musu booking ɗin ɗakuna kamar yadda suka saba idan za su yi wannan program. Wannan normal ɗawainiyar banki ne, shi yasa ba sa shan wahala ba. Aka ba su room keys nasu suka wuce kai tsaye. Suna shigowa Abi ya kalle ta ya ce, "Ni zan fita, akwai wani manaja da za mu haɗu. You can order anything, ga credit card ɗina. Adil ya san pin ɗin, okay?" Okay kaɗai ta amsa a ƙarshe, haka ya juya gun Adil. "Boy, I'm going, da dare za mu fita outing ko?" Mm babe, Abi, I will follow you. Abi, I will follow you. Shiru yayi, ko me ya tuna oho, ya numfasa ya ce, "Okay, mu je." Aisha, I will text you the pin. Never mind, my content is loaded. Never mind, my account is loaded.
Ta faɗa cikin I don't care attitude. Ya ajiye ATM ɗin a gabanta, bai ce komai ba suka fice. Ta ja tsaki kafin ta zauna bisa sofa tana ƙarewa ɗakin kallo. Zaman da take da wuya phone nata ya fara ringing. Yasmin ke kira, take murmushi ya bayyana a fuskarta. Allah sarki, 'yar uwa rabin jiki. Duk ta bi ta damu da ni. Hi finest, ya kike? Daga can ɓangaren Yasmin ta amsa. Anty na, ya gida? Ina ta trying number ki off tun ɗazu na zo gidan Aunty B. Allah sarki, da sassafe haka? Kin ganni a lasgige. Ɗazu muka shigo, shi yasa layi na baya shiga. Kai, kuna shagalin ku, kullum cikin tafiya kuke anty? To ya hanya? Alhamdulillah, ya babies ɗina da ya Ima? Suna school, shi kuma yana office, kowa lafiya. Masha Allah, ya business? Thank God. Kina Lagos, shikenan na huta, sai a mun order a mun waving. Uwar son sauƙi da banza ba. Allah ne yake sona ya turo ki. Dariya ce dariya ta yi bata ce komai ba. Yauwa, ga Aunty B ku gaisa. Kar na cika ki da surutu. Ok, bari na kira ki man, kar na cinye miki credit. Ha ha, anty, yanzu ni Hajiya ce fa, kar ki damu. A'a baby, bari dai na kira. Ta yi ending call ɗin kafin ta kira ba. Sallama Aunty B ta yi suka gaisa. Nan ta fara magana. Kullum Yasmin ba ta da hira sai naki, sai kuma yau ta zo min da wani labari mara daɗin ji. Wallahi anty haka ne, muna ta haƙuri dai. Gaskiya a gaishe ki Anty Aishu. Ni tun da nake a duniya ban taɓa jin mace mai haƙuri irin ki ba. Anty, anya za a samu hakan kuwa a matan yanzu yadda idonsu ya buɗe? Gaskiya Allah ya baki ladan haƙuri ya kuma saka miki da mafificin alkhairi. Yanzu yadda mata suke a hannu haka, wallahi da wata ce da ta nemi maza ba za ta fara maɗigo tana bin 'yan uwanta mata. Yadda duniya ta lalace ɗin nan, amma gaskiya kin yi sakaci da yawa har kika bari kuka nisanci juna haka. Kun zama kamar baƙi ne ko wanda suka fito ciki ɗaya, haba mana. Daga jin yadda take magana za ki gane lallai mace ce wacce ta san zaman duniya da kuma lamuran duniya. Jikin Aisha ya sanyi ta kasa magana. Hawaye na daɗa taruwa a idonta. Kina ji na Anty Aishu? Ina jin ki anty. Wallahi kin yi sakaci da yawa. Da tun day one idan bai neme ki ba, da ke za ki kai kanki, idan ya baki excuse ki yi shiru. Bayan kwana 2 ki sake zuwa, idan ya guje ki a karo na uku, ki ijiye shi ki ce ya faɗa miki me ya faruwa a magance matsalar. Amma mutum ya koma tamkar dutse kuma da ransa da lafiyarsa, gaskiya ni ban taɓa jin haka ba. To bari ki ji in faɗa miki, duk wani lafiyayyen ɗan adam idan ya ci ya ƙoshi yana da lafiya baya buƙatar komai sama da wannan abun. Kuma idan namiji sama da wannan abun kuma idan namiji yana zama tare da mace har aka share wasu lokutan bai neme ta ba, to dalilin bai wuce biyu ne ba zuwa uku. Na farko ciwo, wato ba shi da lafiya baya iya biya wa mace buƙata. Idan hakan ya faru ko malamai sun ba shi dama ya nemi magani ko a raba auren, don akwai cutarwa cikin lamarin. Na biyu kuma idan yana da lafiya, to maybe matar ce ba ta da lafiya, ba ta gamsar da shi. Shi yasa ya daina kula ta. Kuma addini bai ce ya hana ta haƙƙinta illa ya fito fili ya faɗa mata inda matsalar take ta nemi magani. Wani kuma rashin gyara gun mace, idan ba ta gyara kuma ta bari infection ya mata illa, to tabbas ta cutu domin ba za ta zama a buɗe kuma babu taste wanda namiji idan ya zo mata ba zai samu gamsuwa ko wani nishaɗi ba. Ƙarshe ma wani zafi zai na ji idan ya kusance ta. Abu na uku kuma babu tantama ko asiri aka yi aka raba su ko kuma yana harka da matan banza a waje, domin akwai azzaluman da za su shiga su fita su hana ki jin daɗin aure ta hanyar raba tsakaninki da mijinki. To tabbas ana haka. Idan kuma matan banza yake bi, to lallai akwai aiki, domin wasu lokutan suna wajen ba banza suke barin mazajen ba, suna amfani da asiri da kuma magungunan gamsarwa masu tsada irin na Turawa wanda ake kawowa daga Turai. Kin ji wannan dalilin da na lissafa su ne jigon wannan matsala. Da haka yanzu dole ki bincika ki samu amsa daga cikinsu. Idan ya jawo miki kafin mu san mataki na gaba da za mu bi don magance matsalar, domin ba a ba da maganin cuta ba tare da an san ciwon karan kansa ba. Dangane da na asiri akwai addu'o'in da zan baki kina yi. Insha Allah idan akwai asiri a cikin lamarin za ki gane. Sannan ki yi tunanin irin zaman da kuka yi a baya. Shin kina gamsar da shi ko yaya? Kuma lokacin da kike neme sa wace amsa ya baki? Kuma kina magance sanyi akai-akai ko yaya? Shin kina amfani da magungunan gyaran jiki kuma kin iya sarrafa shi a kan gado? Ko dai kara zube kike barin sa yayi komai ya tashi? Abu na ƙarshe ki bincika da su waye yake mu'amala. Shin da me suka fi ki? Ki wa kanki faɗa Anty Aishu. Ki jawo mijinki a jiki. Kar ki ba wa matan banza A waje. Wallahi mata muna sakaci da mazajenmu. Yawanci laifinmu ne yake saka muna faɗawa halaka. Ina son ki ɗauka cewa yanzu ke soja ce mai shirin shiga filin da daga. Za ki shiga yaƙi, kin ga dole sai kin shirya fito na fito da maƙiya. Gidan mijinki sansanin yaƙin neman aljannar ki ce. Kar ki bari wata ta zo ta yi nasara a kanki ta ruguza miki tubalin da kika gina tun zamanin baya. Kin gama shan wahala da mutum tun ba shi da komai. Sai yanzu da Allah ya wadata shi za ki tafi ki bar wata shegiya ta zo ta ci bilis? Wallahi kar ki yadda. Ki tashi tsaye sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Ni kin ganni da mijina har duka na yake da. Daga baya na koma ramawa, muyi dambe mu shirya. Ya ce min na tafi gidan ubana in ce masa babu inda zani. Zama daram dam. Babu wacce za ta riƙe miki yaron ki wallahi sai ke. Don haka kar ki ba wata ƙofa ta zo ta ƙwace miki miji. Yanzu ni da mijina tab da taya sai gani sai hange wallahi. Ba dai wata mace za ta nuna min iko a kansa ba. Kuma ba cika baki nake ba. Mun ci uban juna, yanzu muna zaune ƙalau kayan mu. Don haka ki gano daga ina matsalar take. Zan kira ki gobe in sha Allah. Yanzu zan karɓi lambar ki. Na gode, Allah ya kawo mafita ya kuma ƙara miki haƙuri. Na gode anty, na gode sosai. Wallahi babu wanda ya taɓa faɗa min irin waɗannan maganganun da kike min yanzu. Na gode sosai. In sha Allah zan bincika in gano matsalar. Har ma zan iya cewa na fara ganewa. Amma ba komai, Allah ya kai mu gobe. Kashe wayar tayi tana kallon fob ɗin saman ɗakin tana mamaki. Ashe ma babu abin da ta sani dangane da zaman aure. Duk wannan shekaru tun da suka yi bata taɓa tunanin komai game da makomar auren nata ba. Tabbas abin ya mata nisa. Hakika ta yi sakaci da yawa, amma yanzu ta shirya gyarawa idan Allah ya yarda. Bayan azahar Aisha ta kira Anty Maryam, babbar yayarsu, ta tura direba ya je ya ɗauke ta ya kai ta gidan 'yar uwar tata. Sun rungumi juna cikin farin ciki. Dama sun kwana biyu ba su haɗu ba. Wancan zuwan nata bata leƙo ba. Don haka yau ta ce za ta kwana kawai, gobe sai su je gidan babban yayansu kafin ta je da Tadin. Hira sosai suka yi har dare suna tare. Daga sallah sai abinci ke ɗaga su. A wannan daren sun yi hira irin ta 'yan uwa da kuma hirar dangi da abubuwan da suka shafi rayuwa. Anty Maryam ta kalle ta ce, "Aishu, anya ba planning kike ba ke da mijin naki? Dama na ga duk 'yan boko ne. Kun ɗora kanku rayuwar Turai saboda kun saba fita, amma gaskiya is high time Adil ya samu ƙani ko ƙanwa, haba 7 years fa." Murmushi tayi ce, "Anty, Allah ne bai kawo ba." "Ƙarya kike, dama na san ki da shegen zurfin ciki." "Allah anty, ni bana planning." Taɓe baki tayi sai kuma ta ce, "To ko dai shi Abi yana ne baki sani ba." Shiru tayi tana wasa da agogon hannunta. "Kin gani, gaya min idan ma baya son haihuwa ne. Faɗa min me ake ciki, zaki ɓoye min." "Gaskiya ni ban sani ba, sai dai ko maybe a ɓoye yake yi. Hakan ma zai yi, namiji ne fa. Mazan yanzu sai addu'a, kuma sai kin dage da addu'a da gyara kar ya fara kallon kallo a waje. Ki riƙe shi gam don na ga yana ji da ke sosai. Duk inda za shi yana maƙale da ke a gefe." "Hmm, anty kenan. Hakan zai hana shi ne idan ya yi niyya?" "Ba zai hana ba, amma idan kina saka ido, kina tattalinsa da kuma gyara, sai ki ga da sauƙi. Kina ce dai babu matsala cikin zaman naku?" "Babu komai, lafiya ƙalau muke." "Masha Allah, duk da haka an ce kana da kyau ka ƙara da wanka. Bari na zo na baki wani sirrin mai zafi, duk da cewa na san ki ba lallai ki yi ba. Amma kuma da kin gwada." "Sirrin me anty?" "A to na sani za ki ce shirka ce, kuma babu wata shirka. Ayar Allah ne fa, ba wani abu ba. Kin san auren a yanzu ya koma sai addu'a. Abin ya zama inna lillahi. Idan kina jin yadda mata ke complain irin cin zarafin da wasu mazan ke musu, sai ki kama baki. Rayuwar gaba ɗaya sai a hankali." "Ai anty, Allah dai ya sa mu dace, amin ya rabbi." "Ke dai ki riƙe addu'a, babu ruwanki da zuwa gidan malami. Dama na san baki irin wannan harkar, amma ban sani ba ko zuwan ki bariki kin haɗu da ƙawaye ɓata gari sun canja ki." "A'a, ni ba ruwana, ban taɓa zuwa wajen boka ko malami ba." "Yauwa, ya fi miki saboda ban san me za su miki ba. Addu'a ce mu ma muna da ita, kakanni sun ba mu, sai dai mu ba wasu. Yanzu kina ji wannan Yasin ɗin da Mammi ta taɓa ba mu, to wallahi shi na riƙe da wasu wanda ba a rasa ba. Duk wata ko bayan satuttuka nake yi, kuma ina jin daɗinsa. Yasin za a rubuta har ƙarshe, idan aka zo kan kowace aya a saka sunansa har a gama, sai a wanke da ruwan zamzam. A yi niyya da bismillah, a zuba zuma kaɗan a ciki a shanye. Yana da alfanu sosai, kar ki yi wasa da shi. Ina da wasu da yawa, amma matsalar wasu hatimi ne, dole sai a hoto zan miki forward ta WhatsApp." "Ok anty, insha Allah zan jarraba." "Kar ki zauna haka nan Aisha, baki gyara, zamani ya canja. Wallahi Wani namijin ko kana gyaran ma sai ka haɗa da haƙuri, bare kuma a ce kina zaune salon babu komai, kar ki yarda. Kin ga gyaran fata, gyaran gashi, gyaran farji da duk ilahirin jiki. Kai hatta gyaran abinci sai kin yi. Gyara zama Aisha tayi tana developing interest akan hirar. Yanzu saboda a shirya take ta gyara zaman aurenta wanda ta bari ya rushe tun fil azal. Gyaran abincin kuma how, aunty? Yes, of course, sai kin canza salon girkin naki. Sinadarai kala-kala, kin ga irin su gyaɗar miya yana da tasiri a girki, amma ba kowa ta gane sirrin ba. Masoro shi kuma kaɗan zaki using saboda yana ƙarfi, mistake kaɗan zai ɓata taste ɗin girkin ki. Kanumfari, citta all day suna da amfani da kuma tafarnuwa, amma ba sosai ba don ba kowa ke son ta ba. Ke dai ya zama kullum kika yi abinci ya ji salon sabon salo ba irin na jiya ba, ko da kuwa babu wadata. Wallahi mace za ta iya sarrafa girki yayi daɗi. Anty, ni fa ya hana ni girki, bana komai. Ikon Allah, shi kuma salonsa kenan? Tab, matar hutu, to sai ki yi ƙoƙarin gyara sauran ɓangarorin. Amma duk da haka dai wataran irin weekend haka ki dafa masa something special, something nice haka. Shiru tayi tana sauraron 'yar uwar tata. Ita kam ba rako mata duniya ta yi ba kuwa, komai babu ita, komai bata san daɗinsa ba. Allah sarki. Kina ji na ko? Eh, ina jin ki, aunty. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.